A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta daina bayar da sabon kwangilolin gina tituna. A kuma labaran za ku ji cewa dakarun kwastam sun kama bindigogi 844 a tashar ruwan jihar Rivers. Da ƙasashen ƙetare, a labaran za ku ji cewa 'yan takara 150 sun fice daga ƙawancen jam'iyyar shugaba Macron na Faransa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 2 ga watan Yuli shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta dakatar da amincewa da sabon ayyukan tituna a faɗin ƙasar nan, kamar yadda ministan ayyuka David Umahi ya sanar a ranar Lahadi a garin Calabar. Wannan shawarar ta biyo bayan umarnin shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen kammala ayyuka a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2025 mai zuwa. Ministan ya kuma soke yadda ake tafiyar da kwangilar gina hanyar gwamnatin tarayya ta Odukpani Itu, inda ya gargaɗi 'yan kwangilar da su koma wurin aikin ko kuma su fuskanci soke kwangilar. Ya jaddada fa'idar tattalin arzikin hanyar Legas zuwa Calabar, wanda za ta taimaka wajen haɓaka kasuwanci da tattalin arziki. Gwamnan jihar Cross River, Bassey Otu, ya yi alƙawarin bayar da cikakken goyon baya ga aikin, inda ya bayyana muhimmancinsa ga ci gaban tattalin arzikin yankin. A wani labarin kuma, wani mummunan hatsarin mota ya afku a gadar sama ta Ɗangoro da ke kan titin Kano zuwa Zaria, inda ya sanadiyyar mutuwar mutane 25 tare da jikkata wasu 53. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kano ta tabbatar da faruwar lamarin da misalin ƙarfe 3:30 na dare. Hatsarin ya ritsa da wata babbar tirela ɗauke da mutum 90. An dai ceto mutum 12 ba tare da samun wani rauni ba. A cewar kwamandan sashen, Ibrahim Abdullahi, hatsarin ya faru ne sakamakon gudu fiye da kima, inda kuma motar ta ƙwace wa direban. Wanda suka yi aikin ceto sun haɗa da hukumar FRSC da rundunar 'yan sandan ƙasar nan da wasu hukumomi. Jami'an tsaron sun ƙwato kayayyakin da suka haɗa da babura da wayoyin hannu da dabbobi da kuɗi da dai sauransu. An dai kai dukkan waɗanda hatsarin ya ritsa da su asibitin ƙwararru na Murtala da ke jihar Kano domin samun kulawar gaggawa. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta tura ƙarin dakaru na musamman yankin ƙaramar hukumar Gwoza na jihar Borno domin tsaurara tsaro bayan harin bama-bamai da ya kashe mutum 18 ranar Lahadi. Da yake miƙa ta'aziyarsa ga al'ummar jihar a jiya Litinin, Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar nan IGP Kayode Adeolu Egbetokun ya ba da umarnin tura ƙwararrun dakarun runduna a ɓangaren bama-bamai. Lamarin ya faru ne lokacin da wasu 'yan ƙunar baƙin wake suka tayar da bama-baman da ke jikinsu a cikin mahalarta wani taron biki a ƙaramar hukumar Gwoza. Gwamnatin jihar ta ce maharan sun yi amfani da girman jihar ne da kuma ƙarancin tsaro a kan iyakokin kafin su kai harin. A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ta sanar da ranar 5 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Hukumar, wadda ta sanar da hakan ranar Litinin, ta kuma fitar da jadawali da kuma ƙa'idojin zaɓen, wanda dai ya biyo bayan karɓe iko da farfajiyar ƙananan hukumomin jihar 23 da rundunar 'yan sandan jihar ta yi, sakamakon tarzoman da ta ɓarke tsakanin magoya bayan gwamna mai ci Siminalayi Fubara da na tsohon gwamna Nyesom Wike. A watan da ya gabata ne dai gwamna Siminalayi Fubara ya naɗa da rantsar da wasu mutum 23 a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi na riƙon ƙwarya, duk da ƙin amincewa da tsofin shugabannin ƙananan hukumomin suka yi na ƙin fita daga ofisoshin nasu. Sai dai shugabannin ƙananan hukumomin, wanda magoya bayan tsohon gwamnan jihar ne kuma ministan Abuja na yanzu Nyesom Wike, sun ce ba su bar mulki ba bisa dalilin cewa 'yan majalisar dokokin jihar 27 da ke rikici da gwamnan, wanda suke biyayya ga Wike, sun yi wa dokar wa'adinsu kwaskwarima ta yadda za su ci gaba da zama a muƙamansu har wata 6 bayan wa'adinsu. A wani labarin kuma, hukumar kwastam a ƙasar nan ta ce ta kama makamai da harsasai da aka yi yunƙurin shiga da su ƙasar ta tashar ruwa Onne da ke jihar Rivers a kudancin ƙasar nan. Da yake ba da sanarwa a jiya Litinin yayin taron manema labarai, shugaban hukumar Adewale Adeniyi ya ce dakarun hukumar sun yi nasarar kama makaman ne tun ranar 21 ga watan Yuni. Ya ce bayan tattara bayanan sirri, dakarun sun lura da wata kwantena da ta fito daga ƙasar Turkiyya, wanda ke ɗauke da bindiga 844 da kuma ƙunshin harsashai 112,500. An ƙunshe su ne a cikin kofofi da kayan ɗaki da kayan gyaran famfo da jakunkunan leda, waɗanda aka biya wa kuɗin haraji na naira miliyan 4,171,710. Ya ƙara da cewa a ranar Lahadi ma dakarun kwastam sun tare wasu kwantenoni takwas masu tsawon ƙafa 40 da aka yi niyyar kaiwa wani wurin ajiya daga tashar ta Onne. Suna ɗauke ne da kwalaben maganin tari 1,050.
Da dilar kayan gwanjo 720 da aka biya harajin Naira 13,915,710. Da ƙasashen ƙetare, sama da 'yan takara 150 daga ƙawancen jam'iyyun da suka haɗa da jam'iyyar shugaban ƙasar Faransa, Emmanuel Macron, sun janye daga fafatawa a zagaye na biyu. Za a kaɗa ƙuri'ar a zagaye na biyu na zaɓen 'yan majalisar dokokin ranar Lahadi mai zuwa. Matakin na da nufin hana jam'iyyar adawa ta National Rally samun cikakken rinjaye bayan ta yi nasara a zagayen farko. Tun da farko, shugaban jam'iyyar ta National Rally mai ra'ayin mazan jiya ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa jam'iyyarsa za ta iya samun cikakken rinjaye. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta daina bayar da sabon kwangilolin gina tituna. A kuma labaran kun ji cewa dakarun kwastam sun kama bindigogi 844 a tashar ruwan jihar Rivers. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran kun ji cewa 'yan takara 150 sun fice daga ƙawancen jam'iyyar shugaba Macron na ƙasar Faransa. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.